Tunanin abokinka ne, kada tunanin ka san shi ne yaudare ka, ka manta da sharadi da addinin Musulunci gindaya in har an tashi neman aure, wanda mantawa da irin wayannan sharaɗai da addinin Musulunci ya gindaya shi, shi yake janyowa ake haifar ɗan da zai iya kashe ubansa.
Ina so dama ya zamto a ce kun daidaita din, saboda ni ma zan iya zuwa da ƙarfin jiki domin na iya zanzar bayani.
To, me wani a cikin zuciyarka?
Kai, wato kai dai ka dage sai kai karatu. Bayan ma digiri ɗin da kai, sai kai masters.
Sharaɗi na farko ya ce sai na batar da saurayinta daga bayan ƙasar nan.
Ɗan da za ka haifa ka neman masa kyakkyawan mahaifa.
Dakta, ba hayyaci naki ba. Ka sanya min sharuɗa da son zuciya waɗanda suka kai ga halaka. Wallahi ina tirdo na sharuɗin naka.
Haba Zunnuran, ka san kai ne sinadarin rayuwata, kai ne farin cikin rayuwata. Kai ne farin cikin raina. Kawai ni gaskiya mu rabu, Zunnuran.
Me kake nufi da wannan kalaman naka?
Wallahi ba a kyauta min ba.
Saboda ita ma kuma mace wanda duk za ta haifa ta neman wa ɗanta kyakkyawan tsatso.
Dan Allah ki banni na yi kuka na na more.
Kar ka aikata kisan kai, domin aikata kisan kai zunubi ne mai girma a wajen Ubangiji.
Ko akwai wani dashe mummuna akan wanda zai aura.
Sai na zina ma a ce zan ga Zunnuran da na aure shi.
Gida ne wanda ya kamata a basu aure.
Fa sunan ka fa suna ne mai daraja. Zunnurai, ba abocin haske kala har ta sa ka je ka aikata kisan kai.
Tabbas ko ba jima ko ba daɗe ko ba jima, idan akwai wani dashe mummuna akan wacce za a aura, to wallahi tallahi gaba sai ya yi.